Dokta, mu dawo kan batun yanzu da Najeriya ta cika musamman shekara 1 da 'yan watanni 3 zuwa 4 ko abin da ya kama da haka. Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC shi yake mulkin ƙasar. Ya kake ganin salon shugabancin Bola Ahmed Tinubu a Najeriya?
To, matsalar yanzu muna adawa ne, sai a ce magana ce ta adawa, amma tun kafin lokacin mun faɗa. Saboda shi kana auna, an ce da ƙafar gaba ake auna zurfin ruwa. Lokacin da Bola Tinubu ya yi gwamnan Lagos, ya yi, an ga irin abubuwan da aka musamman a Lagos, amma a Najeriyance, tunda ai babban matsalar mu shine, ɗaya daga cikin matsalolin da can baya wanda ban faɗi ba shine har yanzu Najeriya muna maganar ɓangare ɓangare. Duk da har mun yaƙin basasa, mun yi abubuwa da dama, wato ɗaya daga cikin abin da inda Najeriya muka kasa kenan, a ce har yanzu a Najeriya muna maganar kudu arewa, muna maganar musulmi ba musulmi ba, muna magana a arewan ma, a jiha ɗaya ma kana magana ɗan ɓangare, kamar nan Katsina kana magana ɓangaren Karaduwa, kana magana ɓangaren Daura, kana ɓangaren abin. Har yanzu babu magana wacce take a ce muna kallon kanmu a 'yan Najeriya waɗanda 'yan abin ya zo mu gane shi. So shi yasa lokacin da aka zo wannan tafiyar ta Tinubu, daga irin abubuwan da aka yi ba mu zaton dama za a haifi ɗa mai ido ba, kuma sai ga shi abu ya bayyana hankali cikin natsuwa.
Dokta, a baya an jiyo wasu batutuwa da kake ba gwamnan jihar Katsina shawara, Malam Dikko Umar Radda, waɗanda ƙila kake ganin idan ya yi amfani da su za su iya haifar da ɗa mai ido a mulkin shi na jihar Katsina. Sadda jihar Katsina ta cika shekara 1 akan karagar mulki, wacce nasara kake ganin an samu a jihar Katsina, ko kuma ɗan akasin haka game da salon mulkin shi gwamna Dikko Umar Radda?
To ai shi ce sai ka duba ga ita gwamnati ya kamata ta farko dai ta kawo tsaro na rayuwa da dukiyar al'umma. An samu wannan? Mu nan Katsina to mu ilimi. A yanzu na gaya maka ba a karatu. Ni ɗauki local government ɗina inda na sani. Ina ji muna da firamare sun kai 80 da ko shida ne, amma ina tabbatar maka inda za a ce ana karatu Litinin zuwa Juma'a ba su wuce shiddan ba. Har cikin garin Ɗan Motsa akwai makarantu guda biyu da ba a karatu cikin su. Kuma inda ma ake karatun ba ka samun ɗalibai sun kai kashi 50%. Ka gane? Sai kai maganar rayuwa wacce ake ciki yanzu ta yau da kullum. Akwai wani ci gaba? Ko baya aka samu? Ai ba sai ka ce mutane ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ba. Halin da ake ci sai a ga menene aka yi, me aka yi ma wanda mutane za su ce gashi. In na ce maka waye wasu 'yan ɗaiɗaiku mutane aka ɗauko mutum 10, 20, 30, mutane ka ce ka ba su 10,000, 20,000, ko ka ba su tiyan shinkafa biyu, ko ba shi ne ba. Rayuwar gaba ɗaya, musamman sha'ani waɗannan yau da kullum, abin da ya shafi karo, ya shafi kasuwanci, ya shafi al'amarin tsaro, muhimmi shine tsaro ɗin nan. Kamar yadda ce gwamnatin jiha ba ta, amma su samu gwamnatin tarayya, a matsa ma gwamnatin tarayya su zo su zauna a yi tsari, a tabbatar da an ɗauki hanyar da za a magani. Aka yi mutane da sun samu natsuwa, sun samu tsaro, ai su za su shiga gona.
To amma fa a jihar Katsina ana cewa Dikko Radda har ya zama abin koyi, musamman duba da jami'an nan na Community Watch Corps da ya samar.
Za kai Katsina kake ko?
Na'am.
Katsina kake.
Na'am.
A kuma kai ɗan jarida ne.
Na'am.
A irin abu da suke faruwa ɗin, kana ganin akwai abin da aka ce an samu nasara? Wato ni ina so mu ga mu daina kai yaudarar kanmu. Babban matsala shine mutane ba su yadda akwai matsala ba, su tunanin samun shawara ko maganinta. Ni sai ga kana shugaba, abin da yake muhimmi ka san menene gaskiya al'amari. Duk wanda ya ce ma wai an samu sauƙi akan magana tsoro, ƙarya ne. Kuma su wa'annan da aka yi yan community watch ɗin nan da ake ta magana ta magana, na daidai ina suke, kuma su nawa ne, kuma sannan me suke? A je a bincika, a je haƙiƙanin me ke faruwa akan abubuwan da suke yi. Shin a sauƙi aka kawo ko wata ƙarin matsala aka samu? Ni ko da na gaya musu na ce, look, ba daidai ba ne ba gwamnati ya kasance ba ta neman labari na gaskiya. Ai akwai sanda ta tambaye ce maka misali jami'an tsaro na masu farin kaya da yake ce DSS, su bisa ga ƙa'ida suna rubuta ma gwamnati haƙiƙanin gundarin abin da ke faruwa. In ma je ka jami'an gwamnati sun yi fadanci, sun faɗa wanda ba shi ne ba, su ya kamata a ce su rubuta mata gundarin tsakanin da Allah abin da ke faruwa. Kuma ya kasance gwamnati ta samu lokacin da takarda ta mace da kuma a zo a nemi mutane da za su iya ba da shawara kan abin da za a yi. Maganar gaskiya, yanzu ka duba tun aida hanyar Jibiya zuwa Ƙauren Namoda ne ba a bi, ta zo ba a bin hanyar Jibiya zuwa Batsari, ta zo yanzu hanyar Jibiya zuwa kaza ta zama abin da su zama. Can in ka ɗauki mu wajen mu Akwai hanyar da ko tsakanin 'Yan Tumaki zuwa Dutsin-Ma a rana ɗaya sai a tare sau biyar, wanda duk ka ga biyun kasada ya tafi, banda 'Yan Tumaki zuwa Katsina. Kuma haka ke in ka ɗauki Faskari, ka ɗauki Kankara, wannan hanyar ta Sheme, ka ɗauki ta hanyar Faskari, ka ɗauki hanyar Sabuwar Ɗan, duk inda ka sani kuna abu ne yake. Ka gane? Saboda ka ina so mu gane cewa magana ta gaskiya shine gwamnati san haƙiƙanin me ke faruwa na gaskiya. Dukkan mu na 'yan Katsina ne, kuma Katsina ita ce ta dame mu. Ai za mu iya kallon fuskar kowane mutum ne mu ga mashi gaskiya al'amari.
Masu kallo da sauraron shirye-shiryen gidan talabijin na Hikaya TV, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin a cikin wani sabon shirin dimokuraɗiyya. Shirin dimokuraɗiyya shiri ne da yake zaɓo fitattun 'yan siyasa domin tattaunawa da su game da irin salon shugabanci da suke yi ko kuma suka ga ana yi, tare da ba da muhimman shawarwari da kuma wato da za su iya kawo sauyi da samar da kyakkyawan shugabanci a salon shugabanci na siyasa, ko kuma wato yin fashin baƙi kan yadda suka ga ana gudanar da wani salon shugabancin a cikin wata jiha ko wato ƙasa ko kuma wani yanki na musamman da ba yankin da wannan al'ummar suke ciki ba. Sunana Abdulrazak Ahmad Jibiya da zan jagoranci wannan shiri. A cikin wannan shiri na yau mun samu baƙuncin wato wani fitattun ɗan siyasa daga jihar Katsina wanda ya riƙe muƙamai iri daban-daban a fage na siyasa. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji da wa za mu zanta a cikin wannan shiri.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Mustapha Muhammad Inuwa, kuma kamar yadda ka ce, baya bayan nan dai na yi sakataren gwamnatin jihar Katsina a wannan gwamnati ta Malam Aminu Masari, kuma mun nemi mu shiga takarar zaɓen gwamna, wato zaɓen fidda gwani. To daga nan ta tsaya.
Masha Allah, Dokta Mustapha, bari mu duba kasancewar yanzu Najeriya ta cika kimanin shekaru 64 da samun 'yancin kai. Idan muka duba salon tun lokacin da aka fara dimokuraɗiyya kawowa wannan lokacin, kasancewarka wanda ya ga jiya kuma yana cikin tsaka da ganin yau, me za ka ce game da irin ci gaba ko kuma akasin haka game da abin da ka gani na salon mulkin dimokuraɗiyya, musamman a Najeriya baki ɗaya?
To ainihin ana maganar Najeriya shekara 64, kuma aka ce a yi maganar ci gaba ko rashin ci gaba na Najeriya, ina ga bai kamata a bar shi kawai daga maganar dimokuraɗiyya ba. A yi maganar mulkin da aka yi a Najeriya tun daga dimokuraɗiyya ta farko har yanzu. Wato in ka kula, ai mulkin soja ya fi ɗaukar lokaci fiye da mulkin dimokuraɗiyya a yanzu in ka tara su ka haɗa. To kuma shi maganar ci gaba ko rashin shi, ai magana ce ta dukkan waɗanda Allah ya ba damar shugabanci suna da haƙƙi, ba na dimokuraɗiyya kaɗai ba. Na dimokuraɗiyya wani salo ne daban na mulkin soja, wanda kuma shi bisa ga ma tsari irin namu na nan Afirka da ƙasashe masu tasowa, kusan irin mulkin soja ya fi kawo aikin ci gaba da wuri da gaggawa, kuma in an so wurare da saboda shi bai bin wasu dokoki na ƙa'idojin a ce sai an kai majalisa, sai an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan. Da soja ya ce kaza, shikenan ta Bai da wannan.
Shi ba shi da irin wannan.
To kaga in dai muna so mu ma ƙasa adalci ko mu shugabannin da na dimokuraɗiyya da na soja aiki, sai mu magana shi shekara 64 da Najeriya ce ana mulkarta da soja da dimokuraɗiyya, shin abin da ke ƙasa ya dace da abin da ya kamata da a ce Najeriya tana da shi? Magana ta gaskiya.
To dokta, me zaka ce kan wannan?
To a gaskiya dai sai dai mu ma Allah godiya, kuma ba za mu ce duka ba, amma wasu sun ƙoƙarin sun kamanta, amma magana ta gaskiya, wato ba inda muka je ba abin da aka yi. In dai Najeriya har a yanzu za a wayi gari ce ana da matsalar wutar lantarki, Najeriya za a wayi gari a ce har yanzu masu neman mulki za su ce in an zaɓe su za su gina makarantu, za su gina asibiti, za su ba da ruwa, har yanzu ya kamata a ce Najeriya an wuce wannan, musamman in ka ɗauki wasu ƙasashe waɗanda kusan muka tashi tare da su, waɗanda a yanzu wannan bai ma cikin tsarin abin da wai gwamnati ke a ce wai zan an je ana maganar ruwa, ana maganar wuta. Akwai ƙasashen da muna tare da su muka tashi, A arziki ma mun fi su, in ka ɗauki arzikin da Najeriya Allah ya mana na al'umma, na ƙasa, na ma'adinai da sauran abubuwa na arziki. Amma wa'annan mutane, wa'annan matsaloli ke magana ba san da su ba. Yanzu maganar nan da muke da kai, kusan kwana 2 kenan ko 3 Najeriya babu wuta, tun daga Lagos ko har Abuja har ina ne. Akwai ƙasashe an wuce wannan. Yanzu yaran da ba su zuwa makaranta sun fi waɗanda ke zuwa makaranta a ƙasar nan. Garuruwan da ba su san ruwan famfo ba a Najeriya sun ninka waɗanda suka san. Inda ma ake da ruwan famfo ake da shi yanzu, zan ce garin Katsina ake samun ruwan famfo. Da can can ba an yi. Saboda kaga ashe duk in ka ɗauki waɗanda saka hanyoyi, ko yanzu in za ka yi magana manya-manyan garuruwan mu, a ce daga arewa zuwa Lagos, har yanzu ana maganar bin hanyar mota, ba ma maganar jirgin ƙasa ba. Kwanan na ga wani jirgi da aka nuna a talabijin na Kenya. In ka gan shi, jirgin ƙasa ne na Kenya da gida da wato abin sai ma ka ɗauka kamar mafarki ake. Kenya mece ce Kenya in ka haɗa da Najeriya? Saboda haka maganar gaskiya, mu dai a Najeriya mun yi rashin sa'a. Akwai shugabannin da suka zo da zumma yin kuma daidai gwargwado, da ƙila an ci gaba da hanyar da suka tafi da shi, da ba mu samu kanmu inda muke ba. Amma kuma magana ta gaskiya, waɗanda suka zo, musamman mulkin soja, dan ni na fi ganin matsalar nan ga mulkin soja, saboda su ne ya kamata sanda suka na daidai akwai sanda ke da kuɗin. Akwai lokacin da a Najeriya shugabanni suna faɗi matsalar Najeriya ba kuɗi ma, me za a yi da kuɗin, musamman sanda mai yake da kasuwa, yake kasuwa kuma ake ba tono shi da yawa kuma yana da daraja.
Lokacin kuma ita kanta naira tana da daraja sosai.
Ta gaskiya ne, a lokacin da naira ta fi dala da daraja. Ka ga dai muna har muka gama karatu, muna kusa, ina gama cikin farkon 1983 zuwa ma har da biyar har da shida. Dala ta fi naira ta fi dala daraja. Naira ma bata kai dala, bata kai naira 1 ba. Kuma haka pounds, tsanani wannan pound ɗin Ingila naira 2 zaka ba da a baka pound ɗin Ingila. Ita ma a kasuwar bayan fage, dalar ma a kasuwar bayan fage take kobo 75. In banki zaka je bata wuce kobo 61 ba. Ka gane? Saboda haka akwai kuɗin kuma akwai abin da ya kamata, amma ba a yi ba. Ba a yi tattalin abin da ya kamata a yi ba domin irin wannan lokacin. To haka kai ga lokacin da man ya ƙasa, darajar shi ce ƙasa, ya kasance ba a iya tono shi da yawa, har ma ta kai ga lokacin da ana neman mai siya aka rasa, kamar lokacin COVID ɗin nan. Kuma sannan akwai sauran abubuwa waɗanda da ya kamata an ba da ƙarfi a kansu, da man bai zama mana ma wata matsala ta rayuwa a kai ba. Wanda kuma an sani bisa ga ilimi na kimiyya, mai ana kai lokacin da babu shi, kuma za a ma kai lokacin da amfanin shi zai rage. Ko da ƙasashen duniya abubuwa da dama da ake da mai an zo ana yin su ba tare da ko da hasken rana ko da wani abu dai da aka sarrafa ake yi. So kaga wato magana ta gaskiya, in dai ka ce wai Najeriya a shekara 64, in ka ɗauki abubuwan da ke ƙasa, to magana gaskiya ba abin da muka abun nan da shi.
Dokta, mu dawo kan batun yanzu da Najeriya ta cika musamman shekara 1 da 'yan watanni 3 zuwa 4 ko abin da ya kama da haka. Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC shi yake mulkin ƙasar. Ya kake ganin salon shugabancin Bola Ahmed Tinubu a Najeriya?
To matsalar yanzu muna adawa ne, sai a ce magana ce ta adawa, amma tun kafin lokacin mun faɗa. Saboda shi kana auna, an ce da ƙafar gaba ake auna zurfin ruwa. Lokacin da Bola Tinubu ya yi gwamnan Lagos ya yi, an ga irin abubuwan da aka musamman a Lagos, amma a Najeriyance, tunda ai babban matsalar mu shine, ɗaya daga cikin matsalolin da can baya wanda ban faɗi ba shine har yanzu Najeriya muna maganar ɓangare ɓangare. Duk da har mun yaƙin basasa, mun yi abubuwa da dama, wato ɗaya daga cikin abin da inda Najeriya muka kasa kenan, a ce har yanzu a Najeriya muna maganar kudu arewa, muna maganar musulmi ba musulmi ba, muna magana a arewan ma a jiha ɗaya ma kana magana ɗan ɓangare kamar nan Katsina, kana maganar ɓangaren Karaduwa, kana maganar ɓangaren Daura, kana ɓangaren abin. Har yanzu babu magana wacce take a ce muna kallon kanmu a 'yan Najeriya waɗanda 'yan abin ya zo magana shi. So shi yasa lokacin da aka zo wannan tafiyar ta Tinubu, daga irin abubuwan da aka yi ba mu zaton dama za a haifi ɗa mai ido ba, kuma sai gashi abu ya bayyana. Yanzu dai ba sai an gaya mutane ba, amfanin ma wata ke cewa ga halin da ake ciki ba, wanda bai san halin da ake ciki ba, da mai shi da marar shi, to bare marasa ɗin shi kuma kullum marasa shi ɗin ƙaruwa suke, saboda kullum mutane ƙara talaucewa suke. So 'yan kasuwan ma duk abin da ka so ka saida yanzu To kuɗin ba su maka wani abu gobe. Saboda kusan mutane duk riba su jarin suke ci, wasu ma sun cinye. Saboda haka ana cikin irin wani hali, yanayi wanda ba ma sai ka ce mutane ga yanda ake ci ba. Na ɗaya dai, tattalin arzikin an ɗauko ruguza shi. Najeriya ba ɗauko wata hanyar da kamar yadda ake tunani ba a haɗa kai a zo a yi abu bisa ga abin da yake shine na ƙasa ba. An ce ana samun kuɗi yanzu daga an janye tallafi da sauransu. Ina aka sa kuɗin? Me ake yi da su? In an ce wai dan an tara kuɗi a je a yi abubuwan da suka shafi abubuwan more rayuwa na al'umma, irin su hanya, su wane ne, kamar da ke magana. Shin ai mutanen su ne farko ko? Sai kayan mutane, sai mutane sun zaka ce za ka sai hanyar da za su hau. A yanzu ka bi tituna ka gani, mota nawa za ka gani, abubuwan masu motoci nawa suka sai da motoci yanzu suke hawan babur ko ma keke. Saboda haka hanyar da aka ɗauko ba ta wacce za a inganta al'amuran rayuwar al'umma ba ce ba. Saboda mutanen suke wahala, suke mutuwa, suke tagayyara, suke ma barin gidajensu suna saboda yanayin rayuwa. Ashe kaga ba magana wai a zo gina musu titi ko menene ake ba, magana ita rayuwar tasu. Matasa babu abin yi, kamar yadda nace maka, yaran da ba su makaranta sun fi waɗanda ke makaranta yawa a nan ƙasar. Mutane ba su iya zuwa neman magani in ba su da lafiya, saboda abin ya fi ƙarfin su. Maganin da da can kake saya ƙila ₦1,000, yanzu sai ka je an ka 11,000, 12,000. To wani kuma sannan abincin da kake ci ya zama jidali. Saboda magana ta gaskiya, wannan shekara ɗaya da ake, hatta waɗanda ke cikin gwamnatin sun san cewa abu ne ake yi wanda wato mutane sun shiga cikin halin da ba a ma san da. Kuma inda kana hango ga hanya, ai kana tafiya cikin daji ko ɓacewa kai, kana ta tafiya, kana tafiya, sai ka fara jin motsin ko daka ko za ka ce ka kusan kai ga jama'a ko. To amma baka jin motsin komai, har tsuntsaye ma da ƙila kake jin ihun ka daina ji. To shi kake san cewa kana kan hanya. Wannan tafiyar babu wanda zai ce maka ai ga abin da muke fuskanta, ga inda muka nufa, kuma muna ganin in an yi kaza, an yi kaza, ana ganin abin da kenan babu.
Kana ganin ko akwai kyakkyawar makoma ga siyasar Bola Ahmed Tinubu a 2027 da ke tafe?
To ai magana kyakkyawan me ke ne kyakkyawan makoma shine ai magana cewa a ce jam'iyyar da ake da tunanin abin da mutane yanzu kana jin suna da tunanin ma a ce wai wani ya musu ma tallan ma a tallata musu jam'iyyar APC a nan ƙasa. Akwai mutane da ke tunanin da sun san abin da suke to a ce musu me da aka yi me, musamman aka tafi haka dai, kuma kai ba ga hanyar da aka ɗauko cewa za a yi maganin al'amarin ba. Ai ba maganar ma makoma ba ce, mu maganar al'umma ce, jama'a suke, ba magana wai magana wani mutum ba ko maganar zaɓe ko wani zaɓe. Jama'an ma su kai 2027 ɗin a cikin irin wannan yanayi, ai shine magana. Ba ma magana ba ka ji mutane ba suke kira, ba ma magana siyasa ce ma ta gundure ta ishe su, ai ta suke ma sojoji su zo ko. Ba ma magana wai shi Bola Tinubu ko APC ko magana gaba ɗaya al'ummar ƙasar nan, siyasar gani suke ta abin nan nasu, an ci amanar su, ba a yi musu abin da suke zato ba, kuma babu abin da ta kawo in banda wahala da cin hanci da rashawa da yin abubuwa domin waɗanda ke da mulkin, ba wai domin al'umma ba. Ba magana ce da wato magana sa ce gaba ɗaya.
Masu kallo da sauraro, kada dai ku sha'afa, muna tsaka da tattaunawa a cikin shirin nan na dimokuraɗiyya wanda gidan talabijin na wato Hikaya TV yake ɗaukar nauyin kawo muku a daidai wannan lokaci. Sunana Abdulrazak Ahmad Jibiya da nake jagorantar tattaunawar mu da tsohon sakataren wato gwamnatin jihar Katsina, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, inda muke tattauna da shi musamman kan abin da ya shafi dimokuraɗiyya da kuma cikar Najeriya shekaru 54 da irin ci gaba ko akasin haka da ake samu tun tsawon wancan mulkin kawowa yanzu. A Dokta, kasancewar ka ɗan asalin jihar Katsina, bari mu dawo kan batun jihar Katsina. Mutane sun san ka a cikin jam'iyyar APC a baya, amma aka wayi gari kana cikin jam'iyyar adawa ta PDP, kuma ka yi ruwa da tsaki matuƙa don ganin wannan jam'iyyar ta samu nasara a zaɓen 2023 da ya gabata. Me za ka ce game da dalilin shigowar?
To farko dai na so gane AP kafin mai APC, a PDP muka yi da mu aka kawo PDP 1998 a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kare Malam Umaru.
Muka zo muka kafa ta, muna ciki kafin ma a je ko ina muka samu matsala a ƙaramar hukuma ta da Kankiya, da kan shi ce mana mu bar PDP, muka je muka APP, ko muka zaɓen ƙananan hukuma, muka yi nasara, daga muka dawo PDP. So na ba da sannan ko APC ba ma ina cikin ta ba, ni ne chairman ɗinta na farko a nan jihar Katsina. Saboda haka da kuma duk abubuwan da kai na zaɓe yi muka ma ina so gane ita siyasa, wai yin jam'iyya ko barin jam'iyya ba na ba kowa ba ne ba. Ni iyaka na yi sakataren gwamnati, yes, lokacin Malam Umar, kuma na yi misali ko Obasanjo ba shugaban ƙasa ba? Ya ga katin PDP, shugaban ƙasa na a ƙarƙashin PDP, amma ya ga katin ya ce a bata. Atiku Abubakar mataimakin shugaban ƙasa ya batta. Aminu Bello Masari speaker na huɗu a ƙarƙashin PDP, amma ya batta. Ka gane? To bare musu ba ina wanda ya sakataren gwamnati dan ya bata, ai ba na bakon
Wato shi dai barin jam'iyya ba sabon
ai wato ya danganta ga yanayi kuma ko mu APC ba mu so batta ba. Waɗanda suka zaɓe ne a lokacin suka nuna da mu babu mu za su iya yi. To shi ko da harkar duniya inda babu mutunci ba kai kanka ciki. Ka gane abin da ke nufi? Ai mun faɗa cewa muna shirin mu bi su, muna shirin a yi hidimar nan, muna so abin nan, mun faɗa ma duniya kuma da gaske muke yi. To amma sai ta bayyana cewa su suna ganin da mu babu mu suna iya yi. To daga inda ka bi inda babu mutunci, ko da za a yi nasaran, ai gara ka je inda kake da mutunci ka ko da ba a yi nasara ba.
Dokta, wasu 'yan cikin jam'iyyar za su iya cewa ko dai kana da irin tsarin da ake cewa ba ka bi sai dai a bi ka.
Ba ka nawa na bi 2015 ba bi ne ba. A lokacin ina yin takara ko ta mi, amma na zo na ce a na riƙe jam'iyya na bi. Ina fata ka gane. Kuma can baya duk da aka tabo duk siyasar ma da aka yi, ba wace ba wanda ban bi ba. Ina fata ka gane. Saboda ka wannan shine dai labarin nan. So ni abin da ke so gane, ita harka ta al'umma, musamman siyasa, ba kai ɗaya ke ta ba, kana yin tare da mutane. Kuma mafi yawa mutanen nan su ne ma matsala a wurinka, ba kai kanka ba. Menene al'ummar da kake hidima kake tafiya da su? Muna da waɗanda yara ne suke tasowa, kowane yana da shi menene buƙatar shi a cikin hidimar siyasa nan. Can baya mun yi lokacin Alhaji Kare Malam Umaru, sai da na riƙe mukami ɗaya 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 kala huɗu a lokacin Malam Umaru. Muka tafi aka zo aka yi hidimar nan ta APC. Bayan na yi chairman na zai na sakataren gwamnati shekara 7. Me muke jira? Shekara ta 60 da wani abu a lokacin. So menene wani bako a ciki? Ba magana ce ta wai kai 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 ba, magana ce ta al'umma, ko magana ce ta in kaga an tafo hidima kamar yadda kace. Ni na zauna da Tinubu, mun zauna mun gani shi wajen awa guda. Na fahimci dai babu wani abu takamaimai wanda zan iya cewa gashi wannan in an yi ana san za a samu. Saboda haka sai muga cewa hidiman nan ba ita bace ba.
Ko dai maganar nan ta tabbata ta wata Naja'atu da ke cewa babu wani tsari da aka yi wannan
Wannan shine kusan magana daga to yanzu ai je ka ko da ma bata faɗi ba ko ni ban ce mu ba, yanzu me ya bayyana a ƙasa? Yanzu ɗauki issue ɗin tsaron nan. Ai duk arewa yanzu baka da abin da yake ci ma mutane to a ƙure irin issue ɗin tsaro ɗin nan. Daga gwamnati na sanda ta zuwa yanzu abin raguwa ko ƙaruwa ya ko menene ya kamata? Na faɗa, mutane ne ba su ji. Gwamnatin jiha in ta ce tana iya maganin tsaro, labari ne. Masu iya hidimar su maganin tsaron da kwamin su shine gwamnatin tarayya. Amma me aka yi daga lokacin zuwa yanzu? Babu. Abun ma kullum sai ƙara lalacewa yake. Babu a karatu yanzu. Duk inda ka sani an ce ma ana karatu, ƙarya ne. Ko mu nan arewa me ƙaryar mu? Ilimin shine muke da kamar shigo, noma da kiwo, sai kasuwanci. In banda wannan menene muke da shi? To ga mu inda ake yin sa cikin kwanciyar hankali, cikin natsuwa.
Dokta, a baya an jiyo wasu batutuwa da kake ba gwamnan jihar Katsina shawara, Malam Dikko Umar Radda, waɗanda ƙila kake ganin idan ya yi amfani da su za su iya haifar da ɗa mai ido a mulkin shi na jihar Katsina. Sadda jihar Katsina ta cika shekara ɗaya akan karagar mulki, wacce nasara kake ganin an samu a jihar Katsina ko kuma ɗan akasin haka game da salon mulkin shi gwamna Dikko Umar Radda?
To ai shi ce sai ka duba ga ita gwamnati ya kamata ta farko dai ta kawo tsaro na rayuwa da dukiyar al'umma. An samu wannan? Mu nan Katsina to mu ilimi. A yanzu na gaya maka ba a karatu. Ni ɗauki local government ɗina inda na sani. Ina ji muna da firamare sun kai 80 da ko shida ne. Amma ina tabbatar maka inda za a ce ana karatu Litinin zuwa Juma'a ba su wuce shiddan ba. Har cikin garin Ɗan Motsa akwai makarantu guda biyu da ba a karatu cikin su. Kuma inda ma ake karatun ba ka samun ɗalibai sun kai kashi 50%.
Ka gane? Sai kai maganar rayuwa wacce ake ciki yanzu ta yau da kullum. Akwai wani ci gaba ko baya aka samu? Ai ba sai ka ce mutane ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ba. Halin da ake ci, sai a ga menene aka yi, me aka yi ma wanda mutane za su ce gashi. In na ce maka waye wasu 'yan ɗaiɗaiku mutane, aka ɗauko mutum 10, 20, 30, mutane ka ce ka ba su 10,000, 20,000, ko ka ba su tiyan shinkafa biyu, ko ba shi ne ba. Rayuwar gaba ɗaya, musamman sha'ani waɗannan yau da kullum, abin da ya shafi karo, shafi kasuwanci, ya shafi al'amarin tsaro, muhimmi shine tsaro ɗin nan. Kamar yadda ce gwamnatin jiha ba ta, amma su samu gwamnatin tarayya, a matsa ma gwamnatin tarayya su zo su zauna a yi tsari, a tabbatar da an ɗauki hanyar da za a magani. Aka yi, mutane da sun samu natsuwa, sun samu tsaro, ai su za su shiga gona.
To amma fa a jihar Katsina ana cewa Dikko Radda ya zama abin koyi, musamman duba da jami'an nan na Community Watch Corps da ya samar.
Za kai Katsina kake ko?
Na'am.
Katsina kake.
Na'am.
A kuma kai ɗan jarida ne.
Na'am.
A irin abu da suke faruwa ɗin, kana ganin akwai abin da aka ce an samu nasara? Wato ni ina so mu ga mu daina kai yaudarar kanmu. Babban matsala shine mutane ba su yadda akwai matsala ba, su tunanin samun shawara ko maganinta. Ni sai ga kana shugaba, abin da yake muhimmi ka san menene gaskiya al'amari. Duk wanda ya ce ma wai an samu sauƙi akan magana tsoro, ƙarya ne. Kuma su wa'ina da aka yi yan community watch ɗin nan da ake ta magana na ɗaya da ina suke, kuma su nawa ne, kuma sannan me suke? Aje a bincika, aje haƙiƙanin me ke faruwa akan abubuwan da suke yi. Shin a sauƙi aka kawo ko wata ƙarin matsala aka samu? Ni ko da na gaya musu, na ce, look, ba daidai ba ne ba gwamnati ya kasance ba ta neman labari na gaskiya. Ai akwai sanda ta tambaye ce maka misali jami'an tsaro na masu farin kaya da yake ce DSS, su bisa ga ƙa'ida suna rubuta ma gwamnati haƙiƙanin gundarin abin da ke faruwa. In ma je ka jami'an gwamnati sun yi fadanci, sun faɗa wanda ba shi ne ba, su ya kamata a ce su rubuta mata gundarin tsakanin da Allah abin da ke faruwa. Kuma ya kasance gwamnati ta samu lokacin da takarda ta mace da kuma a zo a nemi mutane da za su iya ba da shawara kan abin da za a yi. Maganar gaskiya, yanzu ka duba tun aida hanyar Jibiya zuwa Ƙauren Namoda ne ba a bi, ta zo ba a bin hanyar Jibiya zuwa Batsari, ta zo yanzu hanyar Jibiya zuwa kaza ta zama abin da su zama. Can in ka ɗauki mu wajen mu, akwai hanyar da ko tsakanin 'Yan Tumaki zuwa Dutse ma a ranar sai a tare sau biyar, wanda duk ka ga biyun kasada ya tafi, banda 'Yan Tumaki zuwa kaza. Kuma haka ke in ka ɗauki Faskari, ka ɗauki Kankara, wannan hanyar ta Sheme, ka ɗauki ta hanyar Faskarin, ka ɗauki hanyar Sabuwar Ɗan, duk inda ka sani kuna abu ne yake. Ka gane? Saboda ka ina so mu gane cewa magana ta gaskiya shine gwamnati ta san haƙiƙanin me ke faruwa na gaskiya. Dukkan mu na yan Katsina ne, kuma Katsina ita ce ta dame mu. Ai za mu iya kallon fuskar kowane mutum ne mu ga mashi gaskiya al'amari. To amma da issue mutum bai yadda akwai matsala ba, to yaushe za ka je ga mashi akwai matsala?
Kasancewar ka ɗan asalin jihar Katsina, ba da shawarwari guda uku da kake ganin ya dace gwamnatin jihar Katsina ta yi amfani da su ƙwarara da wataƙila za su iya amfanar al'ummar.
Ka gane, na faɗi musamman kan tsaro. Na faɗa cewa abin da ya kamata gwamnoni su yi, gwamnati kaɗai ba ta iya ta Katsina, su haɗa gwamnonin da ke abin ya shafa, Katsina, Zamfara, Sokoto, Jigawa, Kebbi, Niger da Kaduna, kuma su haɗu dukkan jami'an tsaron nan, su matsa ma gwamnatin tarayya a zo a yaƙi mutanen nan. Ba ta yiwuwa ba kana faɗa da mutane suna daji ka ce wai ka tsaya bakin kwalta sai sun fito. Bai yiwuwa. Abin da shi aka yi shekarun nan ba a samu nasara, don ba za a canja ba. An ce muna da jiragen sama hawa ina ma ke yaƙi da daddare, ko muna da sojoji da 'yan sanda da waɗanda ke iya ɗaukar bindigogi, kuma mutane, kuma dajin nan ba wani daji ne mai wahalar shiga ba. In aka so a yi abin nan, mutanen suka haɗu a yi su a lokaci ɗaya, kuma da jihohi su ba da gudunmawa ta kuɗi kamar yadda ake yi, amma su yi tsari, a ce a zauna a tsara daga lokaci zuwa lokaci kaza kaza za a yi, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a yi, kuma duk bayan sati ɗaya ko sati 2 a da a zauna a ga me aka yi, ina aka samu nasara, aka samu akasi. Mutanen Nijar ɗin nan a nemi haɗin kansu. Ina tabbatar maka, kamar yadda na sha faɗi kuma zan ci gaba da kuma tun lokacin da gwamnati mun faɗi wannan da baki a rubuce cewa wallahi ba a wata 3 za a ga wannan doya na mutane, wala ba a ga wata 3. Amma magana a zauna a ce a yi magana a yi sasanci da su, magana ce za su iya karɓa na ɗan lokaci, amma ina tabbatar duk ɗauki wannan mutum ne sun kai mutum 200 ko 300 da bindigogi a hannunsu.
Ka yi maganar sasanci. A lokacin da kana cikin waccan gwamnatin, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka wato jagoranci wannan sulhu. To kuma gashi yanzu kana
Eh, abin da ya faru, ai abin da ai mun ga sasancin da muka yi ko.
Matsalar da aka samu ta sasancin da muka yi, ai an samu nasara har shekara 2. In ka ɗauka daga watan 1 1917 har zuwa ƙarshen alif dubu biyu kai da 17 har 2029 da tara kai, an daina wannan abu ana. Mutane sun yi noma, Fulanin ma sun yi hidindimu, suka je Makka, suka wani su wane ne. Babban matsalar da muka samu wacce ta gurgunta abun, kin yadda da Zamfara da Kaduna suka yi na cewa su ma su sasanci. Sai kasance waɗanda ba su yarda da sasancin ba daga Zamfara sai suka ranga biyo waɗanda suka karɓi sasanci ana suna kashewa.
Wato watakila da waɗannan jihohin da ke maƙotaka sun karɓa, za a iya samun
Sun karɓa, ina tabbatar maka da an samu sauƙi abin da gasken gaske. Tunda ai da sun kawo bindigogin su a gangara muka yi taro, ka gane?
Na'am.
To saboda haka wannan shine ya kasance an yi tsari, su gwamnatin jihohi su ba da dukkan gudunmuwar da ake badawa ta kuɗi da kayan aiki da kuma tsari. Misali, kamar su yadda sanda za a yi wannan abun, duka kasuwanni da ke ci bakin daji a rufe na ko'ina, a rufe wayoyi wata 3 ma wannan dajin, a ba mutane haƙuri, a kashe wayoyi, kai amfani da su, a hana sai da mai, a hana wane ne, ka gane ko?
Na'am.
Wallahi wannan kaɗai ya isa a takura mutane, kuma a ce a shiga dajin. Zamfara ta shigo, Kaduna ta shigo daga ɓangaren Birnin Gwari da wannan Kuyello. Sannan nan Niger su shigo, ka gane ko? Su Kebbi, su ina ne, nan Nijar su ma su shigo. A mutanen Ƙofar Rogo kai in za a yi wata 3. Ka gane?
Dokta, duba da
Wannan ke abubuwa uku ka ce. So ɗaya na faɗi.
To, na'am.
Na ɓangaren abin nan, na ɓangaren nan. Sannan matsala ta rayuwa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske gwamnati ta duba wannan, cewa mutane suna cikin yanayi. Yanzu ba lokacin gine-gine ba ne ba. Ai abin da ake kira, an bature ya ce emergency, wato ana nufin a wani yanayi ne na an shiga halin ƙaƙani ko sai a duba ga wani tallafi za a ba jama'a, ba na taya shinkafa ko naira 5 ko 10 ba. A'a, akwai nauyi da iyaye ke ɗauka wanda in gwamnati ɗauke musu shi a yanzu, to zai taimaka musu. Na sha faɗa, mutane na bin gwamnati bashi, musamman inda suka ba aiki, kuma suna da yawa, kuma suna da iyali, kuma kuɗin nan suna da yawa. A gaggauta a biya wa'annan mutanen su. Sannan waɗanda ke biya ma 'ya'yansu makaranta, musamman manyan makarantu na gaba da secondary school, wani yana da yaro biyar, wani happy. Da gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi a ɗora masa haƙƙin cewa kowace ƙaramar hukuma in aka bi ta abin ƙarfi za a samu sauƙi, tunda suna samun kuɗi ba kamar da ba ne ba. Ƙila sai ga ƙaramar hukumar mu yaran da ke makarantu game da secondary school ba su da yawa, kamar misali ko ka ce Katsina ko abin nan, a ga nawa ake iya ba su tallafin su biya, a ɗauke musu wannan. Sai a zo ɓangaren asibiti, akwai cuce-cuce da yara muka suka fi yawan yi da mata. Gwamnati ko nawa ka kashe akan al'umma ka ba laifi ba ne ba, tun da ƙasashen duniya ana yi. Yanzu ake ba da subsidy na mai, ake ba da subsidy na dala, ko dala nan da kake gani gwamnati na ba da subsidy a kanta. To sai a duba a ga cewa menene za a ɗauke musu na wannan hidimar rashin lafiya, ka gane ko? To akalla wannan in kawai da kaga zai shafi kowa da kowa. Amma daga inda kace zaka zo ba irin tallafin 10,000 da ashirin shi sa ciki, sai ga sai mai katin APC, sai yan APC, kuma a tsayen a mai da abun ga hannun ko yan majalisa ko da sun je mai da abun za su yi na siyasa. Amma in kace asibiti, duk wanda ya je yaron bai asibiti da ɗan APC don da ma bai siyasa zai karo nan. In kace zaka biya kuɗin makaranta na yara, ba magana siyasa a cikin shi. Kowane kamar scholarship ce ko wani tallafi zaka ba da. Wanda ke biyan gratuity, ba maganar siyasa a cikin shi. Sannan a samu cikin sha'anin aiki, an yi ɗauki yaran da aka ɗauka S-Power ko? To gwamnati sake ɗauka wani sannan S-Power, ko ba malamai kaɗai ba, su duba ɓangaren lafiya, ka gane? Suna akwai yara da yawa sun gama irin makarantun na health technology su kowa ne da sauransu, a ɗauke su su ma. Idan yaro wani abu na shigo mashi, ko ba komai zai ɗauke nauyin iyayen shi. Amma ka zo na ka gama karatu, iyayenka suke ci da kai, suke wane da sauransu. Ya kasance gwamnati duba da
Dole tunani zai iya canjawa zuwa mara kyau.
Very good. Sannan a duba sai a ga cewa to kuma a ɗauki wannan zuwa na lokaci, ba na ce daga nan a yi ba har sai illa masha Allah, a'a, sai a ce daga nan kila zuwa har ƙarshen shekara 2 ko 3 za mu yi wannan, ka gane? To a lokacin da sai ga maimakon yau kana fafutukan Sai wanda za ka sai ya tsaga gonar shi ya saida kai matar shi ko ɗan shi asibiti, wani sai ya tsaga gonar shi ya saida ko ya jingina ya kai yaro makaranta. Da yawa sun an da makarantar sun kasa komowa, sun kasa saboda babu kuɗin. To amma idan gwamnati ta ce to maimakon wannan aje ana wasu manya-manyan aikin da ba za su yi mutane amfani, yanzu tsakani da Allah wannan hanyar da ake ta naira biliyan 70 da ni ban gaji da magana ita ba. Saboda Allah da Annabi, wani amfani za ta yi mutanen shekara 5 ma ko 10? Ɗazun nan kafin in zo wurin nan na fito da wata ta'aziyya, na biyo ta Army Barrack. Tun daga Army Barrack har na zo round ɗin Shinkafi, ina jin ban haɗu da mota biyar ba. Da yamma fa, ƙarfe 5 zuwa 5:30. To bare waccan hanyar da ake, bare waccan hanyar da ake da wannan kuɗin miliyan 70 da wani abin da aka yi, an zo an sa su a wannan hidimar ta karatu ko ta asibiti, da dama al'umma Katsina za su amfana. Wanda ko iyakanta nan Katsina Local Government ta ɓangaro wani ɓangare na Ɓatagarawa, ƙila wani ɗan ɓangare kaɗan na Rimi Local Government ta shigo. To shikenan, ƙila ta ɓangaro ɗauko wani ɓangare a da kuma za su kai ta ko Jibe dai, amma dai duka a nan aka shi wani miliyan 74 ɗin nan. Ina fata ka gani. Sai ka ji abubuwa ana ta biliyan, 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 an mai da biliyan ɗin kamar naira 10. Saboda ka kaga in aka ɗauki waɗannan matakan, kuma a ce nan da shekara 2 ko 3, kuma ƙananan hukumomi, abu na uku kenan, a maida musu kuɗinsu, a ba su dama kuma su aikin su. Sannan a kiyayi sa 'yan majalisar jiha yin kwangila a local government. Ba abin da ya haɗa majalisa da kwangila local government. Shi ɗan majalisa aikin shi ya duba, ya sa ido akan gwamnatin jiha da ta ƙaramar hukumi. Amma an ce wa ɗan majalisa shi ke yin kwangila ta local government, to ina zai gano laifi, ina zai gano menene aka yi? Kuma shin su ma'aikata, su 'yan local government, in an ce ɗan majalisa ke yin kwangila, shin dan Allah su me za su yi? Ai akwai 'yan kwangila, akwai 'yan siyasa ma, 'yan siyasa za a yi a ba 'yan siyasar local government kwangila, amma ba a ce gyaran masallaci ɗan majalisar jiha, gyaran makaranta ɗan majalisar jiha, kwalbati ɗan majalisa, makaranta ɗan majalisa. Ina aka yi wannan? Ba taɓa yi ba. Na sani gaskiya to a gwamnatin Masari aka fara wannan. Ban sani ko shi ma yawan, amma na taɓa har Malam Umar ya gama ba inda wannan ta shigo. Ban sani ko shi ma ya ko ban iya tuna, amma kwa da ora gwamnatin Masari aka fara wannan, ko ba daidai ba ne ba. Kuma yanzu an zo an Ai ka gane, ina so gane ita gwamnati a irin wannan tsarin da ake shawara daban, aikatawa wanda ba sai ma an san, sai an so ka sai za a nemi ka shawara ta.
ba da wannan shawara a wancan lokacin.
Amma ina tabbatar ga inda an nemi shawara ta ko ina da ikon in ce a bari, wala da ba a yi wannan ba.
To
saboda mu inda muke iya hanawan, ai mun hana. Misali, sanda muka zo S Power, ai musamman aka turo wakilai daga majalisa cewa in ba su allocation, nace ba takin zamani ba ne, ba da allocation, kowa ya je a mashi a screen nashi, a mashi jaraba. Ka gane, wanda muke hana muna iya hana, wanda kuma bayan da ka iya sai ka sa ido. Kuma addini ma tanadi wannan, ka ƙi abu ko da ƙarfinka ko da bakinka ko a zuciyarka.
To Dr. Mustapha, muna godiya da wannan gudunmawa da aka bamu a cikin wannan shiri. Masu kallon mu da sauraro, an ce laifin daɗi ƙarewa. Don haka a daidai wannan lokaci wannan shiri zai ɗaga aya. A madadin wato shugaban rukunin kamfanonin Hikaya TV, Hikaya Radio da kuma Hikaya Newspaper, Injiniya Alhaji Adamu Attahiru Birnin Kebbi, da kuma Mustapha Salisu Itti, da kuma to shi edita kenan Yahaya Ibrahim Sawaba. Ni Abdulrazak Ahmad Jibiya da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.